A cikin wata tukunya aljanin suka kawo wannan maganin suka zuba. Ya ce a abinci za a saka mai, kuma kar a ajiye abincin ya je ya ɗauka, sai dai a ɗauko a bashi.
Ai ni nace na fasa.
Ai ko na rasa mata aure ba zan aure ki ban gaya miki gaskiya.
Banza.
Ga kinan sha sha sha.
Dan tijara.
Ga kinan sha sha sha.
Ni?
Me kan kwado?
To abin da na yi niyya yi babu fashi. Dan ni na haife ku ba ku kuka haife ni ba. Ha kawai ka haifi 'ya'ya su riƙa maka bakin ciki.
Turƙa shi nan fa gizo ke saka. Yau sharban da Musa dan malam ya ci abinci a gidan nan ko ya kalli abincin ma da aka a kicin bare ma har in ci mishi zo ga abinci, ai ni na manta wannan ranar.
To ai kin ga yake kuma irin lamarin ki kenan, dan me yasa yaro ba zai dinga in ma bai tambaya ba ke ba za ki ce ga abincin ba? Ai ba a yi wa yaro haka.
Ni fa ba komai ba ne a idanunsa, ni mijin mahaifiyarsa ne kawai. Don haka rashin mutuncinsa ni ma ban tsallake ba. Ki shiga ki same ta.
Dakata. Wallahi ni bai fi ƙarfi na ba. A cikin garin Kano kai daga nan Kano har zuwa lafiya.
To.
Idan so nake a tukunkune shi, a karya kashinsa, an karya kashinsa, a laƙume shi a cikin cikin hamu. Wallahi akwai matasan da zan saka su.
Ki ja kunnen ɗanki, idan ba haka ba za ku haɗu da bala'i da masifa da tijara.
Ke min shiru bakin nan naki.
An kira miki shiru.
Hawan arziki ne da ita da za a je ci arzikinta, ke kuma da muka rene ki muke goya ki lokacin da muke kawance da ita, to ku fita daga ido na, bari in gaya muku. Kun ta san ni na san ta.